Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Hantsi Leƙa Gidan Kowa. A koda yaushe ni ce zakanyar ku, zazzafar ku, jarumar ku, son kowa kin wanda ya rasa, muryar 'yan ƙwalisa, Mufi. Kamar yadda kuka sani, ba ni kaɗai ba ce ba nake jagorantar wannan shiri, ina da askarawa na. Da fari ina da zazzafar mata, ko in ce zazzafar cikin gidan nan, ni personally ina kiranta da sarauniyar Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wato Zulaihat Muhammad, wadda aka fi sani da Sarauniya.
Sarauniya Sangaya na muku barka.
Sarauta kenan.
Sarauta ba kwa ganin za ta yi magana sai ta like sarautar na yana jinta. Sai kuma wanda nake kira a koda yaushe da Damo Sarkin Haƙuri, wato Isa Yakub, wanda aka fi sani da MRC.
My love is for you.
To ya fara. Ya fara.
Arewa Prince of R&B na muku barka.
Kana wasa da Prince of R&B.
Ba fa abin da muka ce ai ba kenan.
Dole su san Arewa Prince of R&B kenan.
Na san kamar da ya tsama tsakanin ku.
Eh wala.
Sai kuma yau fa a Abuzaye aka fito malam.
Eh wala.
Sai kuma shi ogan namu wanda mata suke ji da shi, gaye dan kwalisa, zazzafa, in kuna maganan a zazzafa to wannan shi ne, wato Mubarak Nuhu, wanda aka fi sani da MK.
Kin ga na ga wani irin kallo da Isa yake min saboda kirarin da aka min. Kallon na ga
Neman magana kawai kake wallahi.
Bai san abin follow up bane, a jini yake.
Tsama ce.
Kawai dan neman magana.
Ta sa ba mu labarin me yake faruwa.
Amma maza akwai tsama a tsakanin maza kuwa?
To gashi dai muna gani, amma sa ba mu labari.
Babu tsama tsakaninmu, kawai dai wannan kirarin da aka yi ne dan jijjiga shi irin.
To ai ya kamata a yaba saboda ni ne kirarin nan.
Eh to ai ke dole a ga yaba miki ai, amma shi kuma irin kamar ya dan ji irin ya haka ne.
Kada dai ku manta za ku iya bibiyar mu a duk shafukanmu na sada zumunta, sannan kuma za ku yi mana subscribing, ku yi sharing, ku yaɗa wa mutane, ku yi dropping comments a comment section yayin da duk wasu batutuwa da muke tattaunawa kuma za ku shigo domin mu tattauna tare.
Allah ya
Wato askarawa.
Ga mu nan.
Yawwa.
Iye iye.
Yawwa, to Allah zan ce kai me kake jira da na sa an yi waje da kai. Kuna ji akwai wani abu da ya jima yana dawo min wanda shine ya jin jarin ɗina na ce dole sai mun yi magana akai. Kwanaki na fito daga gidan kawuna da yake we are just close by haka ta wajen gida. So da na fito sai na ga irin yara sun taru. Ba wuta actually lokacin, kun san yanayin matsalolin wutan da ake. So yara most of the times za ku gansu suna zaune a waje.
Suna wasa.
So sai na ga yara za su yi wajen su shida da kannansu mata a ƙasa haka suna ta wasa. Duk dai unguwa ne haka, ga gidan wannan, ga gidan wancan.
Gidan
Ni dai ba ruwana, sai na to ina tafiya zan zo gida. Kawai sai na ji ɗaya daga, okay, ɗaya ya tashi da gudu daga cikin tare abokansa ɗin nan yana kai BF, kai BF, wato abin batsa, fina-finan batsa, yawa,
Abokansa. Fina-finan batsa.
Bidiyon batsa.
fina-finan batsa.
Eh.
And I was like, "What?" Sai na ɗan ƙara yin gaba. Na yi ban dai kalle su ba saboda na ji kunya actually, because in je in ce, me wani ya kuka san, sai na yi gaba kawai. Sai kannan suna la matan kenan, mu ma mu gani, mu ma mu gani, I just want to be sure cewa abin da nake ji haka ne.
Cewa abin da kike ji gaske ne.
Sai na juya, juyan da zan yi, sai na ga waya ce a hannunsu, irin sun taru suna kalle kallon nan. So da niyata in je in wa iyayensu magana. To kun san a zamanin nan yanzu iyaye ma wasu iyayen ba sa son suke ganin
Iyaye ba sa son laifin 'ya'yansu.
Laifin 'ya'yansu.
laifin 'ya'yansu.
Haka ne.
Da zaran ka je ka faɗa, sai ku ga iyayen sun fara sama ido,
Kuna samun
Ko a ce kayi ƙazafi ko wani abu.
a zo a yawa, saboda maybe a ganin su ba su san 'ya'yansu suna irin wannan abu, ko 'ya'yansu they can never try that abin da suke gani. So abin nan ya bata min rai. At their age bai ma kamata suna riƙe da waya ba, dan ina ga babban ciki should be around 13, 14 wanda yake cikin su
Ayya.
Kuma akwai ƙanana mabiya da su.
shekarunsu. Kuma akwai ƙanana, sannan ƙasa can ga 'yan uwansu mata suna wasa. So irin wannan abin nan ya taɓa ni sosai.
Dole.
Sai da na kwana ina jan abin nan har ya kai kawo I become suspicious. Duk inda na yi gaba na ga taron yara, kawai abin da yake zuwa min da daddare
Yake zuwa
Shine wannan
abin da suke kallo. Kuma yanzu kun san yawancin ba ma yara kaɗai ba wanda suke da gata ko ganyu, almajirai kansu ma za ku ga wai yanzu sun san amfanin waya, suna riƙe waya.
Suna da waya.
So askarawa.
To amma kamun
Kafin nan ina da hashtag, Hajiya, kin manta?
Hashtag sarauniya.
Amma abin tambayar anan shine, a tunani ko a hasashe, kina ganin wayar nan za ta iya zama tasu ko kuma za ta iya zama ta iyayensu?
So before then dai, me hashtag ɗinki akan labarin?
Abin ya taɓa min zuciya.
Isa?
Hashtag sakaci daga iyaye.
Daga iyaye. MK?
Ni hashtag ɗina abin al'ajabi.
So kun ji hashtag ɗinsu. Tambayar ma'anan, ko in ce maudu'in ma'anan, shine illolin social media da kuma waya ga al'umma gaba ɗaya, because wannan ba zan ce yara ba duka, in muka ce al'umma mun yi generalizing har yara kenan, so everybody can come in a ciki. So illolin social media ga yara ko al'umma gaba ɗaya. So askarawa, a ganin ku, what can you say about it? Me za ku iya cewa a ciki?
Gaskiya a wannan lokaci iyaye ya kamata suna paying attention ga harkokin da yake faruwa a rayuwa yanzu, especially fannin waya. Kin ga kamar a gidanmu, yaro bai isa ya rike waya ba sai ya kai wani certain age. Kin gane? Kuma duk da cewa ya kai certain age din, ana monitoring nasu. Baban like every day randomly kawai zai ce, "Kawo wayarka," ko "Kawo wayarki." Kin gane? So parents need to be careful. Bai kamata suna barin yara suna sake su yi abin da suka ga dama ba. As a matter of fact, idan yaro bai kai shekara 16 ko kuma in ce 18, bai kamata a ce ya mallaki wayan kansa. Me zai yi da shi? Kin gane? It's okay dai kamar tablet haka, a ce an samu musu tablet ma assignment za su yi. Kin ga a wuri ɗaya yake, yawanci yana a sitting room ne, sai dai ka zo ka yi abin da za ka yi, idan ka gama ajiye.
Ka bar shi a wajen.
Eh, so gaskiya iyaye ya kamata su yi paying attention sosai ga harkar mallakawa 'ya'ya waya at a very early age, saboda irin wannan ne za ga sun taso da wani ɗabi'a da bai kamata ba. Ga labarin da kika bamu yanzu, at the age of 14 or below that, a ce mutum ya fara kallon fina-finan batsa.
Batsa.
To ai wannan, Allah ya kiyaye, zai zama porn star nan gaba.
Gaskiya.
So you see, this is the challenge we are facing and they really need to focus on that.
Ni magana ta a nan gaskiya ba kan yara ba ce. Su waye suke influencing din yaran su kalla? Ya aka yi har yaro zai san da cewa ana shiga waje kaza a kalla abu kaza ko abu kaza? First of all, kafin nan, waɗanda suke abusing din social media. Akwai gardawa suna nan suna abusing din social media, Amma kuma su gani suke aidan suna samun kuɗi daga nan abu ne mai kyau.
Social media, gaskiya.
Eh eh
Akwai wanda zai zo social media yau ya yi rawa har ka ga yana a cikin rawan nan tashi wandonsa ya saɓule, ana ɗan ganin layin wannan ɗinsa, ya ta girgije girgije.
Haka ne.
Don saboda yana ɗan samu wasu suna taimaka mai ta social media. Duk wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau.
Ƙwarai kuwa.
Yaro idan ya ga wannan katon yana yi, ni me zai hana ni idan na taso? Sai ga yaro ya taso ba shi da ambition din zama kowa ma, kawai shi komai ma a rayuwa, kawai burinsa ai zan zama misali dan kafa kaza, zo in ta rawa ina dura ashar, ko kuma in dinga abubuwan da ba su dace ba domin ai ana samun kuɗi.
Kuma kaga abin da ke damun yara yanzu, a ce matasa ma mostly, kawai burin kowa ya samu followers, a ce shi celebrity ne, babban gaye ne. So dole ne fa za su je suna content wanda zai jawo hankalin mutane Ko da babu kyau, shi bai dame su ba.
Attention ɗin mutane.
Definitely.
Just to get recognition, to get popularity, sai su riƙa yin shirme. Yadda ka faɗa dai ɗazu, muna hira ɗazu ko, I think about this social media influencers, ka gane ai. So da yawa za ka ga mutum namiji ko mace ta zo tana wasu irin salo na rawa don ta yi hypnotizing mazaje. Kuma the annoying thing is mutane ma gabaki ɗaya, idan ka fito social media kana abin kirki, ka gane, ba za a bi ka ba.
Waɗanda za su bi ka kaɗan ne.
Kuma social media abu ne wanda
Akwai masu bi ɗin amma ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Haka ne, social media abu ne wanda duk abin da ka sa is there
Forever.
Forever. In dai ba goge shi aka yi ba.
Ka gane?
Kuma wani zai iya ɗauka.
Yes, ko ka goge ma akwai wa'inda fa kawai suna zaune ne suna jira kawai kaga ka ka kwafsa.
Sosai. Su ɗauka, su amfani da
Suna sawa ya tsada su danna ma screen record ko su ɗauke ma gaba ɗaya. So, yaushe ne me na sa ne? Ni kaina na san sometimes nakan sa abin da bai dace ba, amma ba wai tsirara nake fitowa ba ne abu, ka gane? Amma ka san ganin cewa na fito from arewa, akwai abubuwan da bai kamata na yi ba, but we can't just run away from that being an influencer. So da na saka video ne, ina ga kana ɗaya daga cikin mutanen da suka min magana, na je na cire bidiyon nan. Da na cire shi, do you know one funny thing? Someone called me, ban san shi ba.
Da ya kira sai ya ce, "Mufi ce?" Sai na ce, "Eh." "Na ga kin cire abin nan a social media ko?" Sai na ce, "Eh, na cire." Ba cirewa ne ba, kuma ba tsoron ka na ji ba na cire. Na ɓoye ne, yana cikin archive ɗina, so at any time zan iya zuwa in ciro in mayar da shi. Ba wai tsoron ku na ji ba. Sai ya ce, "Ai mun riga mun ɗauka ma saboda gaba." Me yake nufi kenan? Idan na mutu za su iya fito da wannan abin. Do you understand?
Gaya min yanzu ya kika ji
Wani abu.
I felt bad actually.
a lokacin Yawwa, yanzu
I felt bad. Kaga yanzu haka da nake zaune a nan ina magana saboda magana ne wanda ya shafe ni.
Yawwa.
Abu gaskiya an ce ka faɗe shi ko akan kanka ne ko akan iyayenka.
Ya shafe mu gaba ɗaya, don ba wai
Haka ne, haka ne, haka
Yanzu haka ina zaune ina tunanin ya zan yi in koma in ciccire wasu abubuwan da na san na kwafsa a baya.
Da kika sa a
To kun ga wannan gabaki ɗaya illoli ne matuƙa ga rayuwarmu gabaki ɗaya. Amma magana ta gaskiya, al'amuran ya kamata a ce iyaye su ƙara zafafawa ko tsaurarawa akan yara.
Gaskiya.
Kamar labarin da kika bayar ya ja hankali na matuƙa. Iyaye ku yi haƙuri, amma ana ɗan samun sakaki daga wajen ku. Za ku ga ƙananan yara under age, amma za ki sami yarinya ko yaro da waya a hannunsa.
Waya.
Wai wani ma yaron sai ka ji cewar wai iyayensa ko iyayenta ba su san cewa suna riƙe wayan nan ba. Wallahi abin da yara yanzu suke yi da waya, wallahi wasu manyan ba Abun zai yi matuƙar baki mamaki.
Ba sa yi sosai. Yanzu akwai inda ba za ki iya shiga ba a waya, yaro sai ya ce ai gashi nan za ki shiga.
To ta Sosai. Wallahi To ta yaya iyaye suke zama da 'ya'ya wanda har yaro zai iya mallakar wani abu da zai dinga amfani da shi wanda zai dinga taɓa rayuwarsa, kuma a ce ba su sani ba?
Haka ne.
Kin ga akwai sakaci, akwai sakaci a cikin irin wannan al'amarin.
MK, ka san menene? Ka san cewa yanzu yara matasan mu da suke tasowa irin 'yan 15, 16, burinsu kawai yanzu su mallaki waya.
Haka ne.
And I'm telling you, they will go to any length. Ka gane? Akwai wani mutum da na sani. He's using this advantage, irin yara masu tasowa nan, ya sai masu waya mai tsada don ya samu ya cimma burinsa tare da su. Underage girls fa. Kawai don suna burin su riƙe waya, su mallaki waya. Ya je abin da yake so da su.
To amma matsalar ba a iya waya ba. Ba wai iya gundarin zancen wayar ba. Matsalar anan ita ce intanet. Ko ba haka bane?
Tunda kowa burinsa ya mallaki waya ya dinga
Dan akwai wayoyin
Mallaki waya, ya dinga,
Facebook, TikTok da sauransu.
Akwai wayoyin da yaro zai iya mallaka.
social media.
Misali idan aka ce ok, yara ne su uku suke zuwa, misali za su je unguwa, a ciki akwai ɗan 13 years shine babba, akwai sauran ƙananu. Akwai button phones ɗin da yara za su iya amfani da su.
Keypad suke ce musu koya.
Keypad. Waɗannan ba problem ba ne. In yaro ya zo saboda a dinga jin well-being ɗinsa a duk inda yake, in dai har ya kai let's say 13, 14, wannan it's not a bad idea dan yaro ya riƙe waya. Amma the problem is internet. Ya za a dinga ba wa underage children internet kuma su dinga abubuwan da ba su dace ba, kuma a dinga ƙyale su ba a monitoring ɗin abubuwan da suke yi.
Access ba?
Fine, za su yi amfani saboda ai rayuwa tana evolving ne, kullum abubuwa na ƙara canjawa.
But mu sani ba ko ka sani ko ƙananun wayan nan, ka san cewa ana sa musu memory card kuma abubuwan batsa ɗin ana iya
Akwai browsers,
Sosai.
turawa.
Kuma abin da nake
Shi sa na ce
Bluetooth, ana iya turawa.
buƙata zuwa, inda nake son zuwa
Shi sa na yi maganar monitoring.
Kawai dai zai dan limiting ne.
A dinga kula. Ko ba haka ba ne?
So saboda idan ko kai a matsayinka na babba kana shiga wannan social media platform na gaba ɗaya dai irin su TikTok su waye waye ɗin Dole wani abin idan ka zo kansa wallahi sai ka wuce.
Dole za ka dinga.
Sai ka ji ba daɗi.
Saboda idan ka ba zai iya kalla ba ko kuma kunnenka ba zai iya jin me ake
Ba zai iya gane maka ba.
Haka ne, kin san Allah Mufi, lokacin Ramadan I totally have to avoid
faɗa ba.
Social
social media.
Social media.
Because haka kawai kana tafiya za ga wata irin obscene images.
Sai ka ga abin da bai kamata ba. Yanzu Yanzu kaga TikTok ban daɗe da farawa ba.
Kin gane ai.
Mutane da yawa sun daɗe, friends ɗina.
Na tuna ni ce ma na dinga convincing ɗinka ka fara TikTok.
Thank you very much. Thank you very much. Ga wadda ta sa ni ma na buɗe TikTok na. Irin an banni a baya bana TikTok. Dan ni kawai duk duniya in ka banni da ɗan Facebook ɗin nan, friends ɗin da bana so in yi deleting ɗin su. You understand? Ina iya monitoring abubuwa na. Amma kaga irin su Instagram na daɗe dai amma ina yi amma bana shiga sosai. Da na fara TikTok ɗin nan, abubuwan da na realizing ko na san cewa ana abusing ɗin social
Sosai.
Sosai.
Kuma su waɗanda suka kirkira ba abin da suke yi ba kenan.
Akwai wacce mata aure ce a social media ɗin nan na TikTok.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Idan ka ga irin dressing ɗin da take yi da irin rawar da take yi a social media ɗin nan akan wannan platform ɗin da na TikTok, ba za mu kama suna ba saboda tsaro, amma ni ka san bana tsoro.
Dan ta'adda ne ga
Ba wani ɗan ta'adda, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
Ni ba ɗan ta'adda bane. Kawai dai ni idan gaskiya ta zo ina
Dole a faɗe ta, haka ne.
Eh, a faɗa.
Wannan rawan da take yi ba iya ma misali ko a ina ne aka ce nan ne matattarar rashin tarbiyya, babu wanda zai so a ce wai wanda ya aure a gida ta zo tana
Ta zo wannan.
Tana nuna kanta haka nan, haka ne.
Fine, wannan aje ta a gefe tunda ba ma a ƙasar take ba, yar arewa ce amma ba a ƙasar take ba, amma irin rawan da take yi ba abu bane mai kyau.
Mai kyau, gaskiya.
Mu dinga gaya wa junanmu gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Shine ai, shine.
Ko ba haka bane?
Shine.
Wannan abin idan yarinya ta taso, let's say tana irin ta fara wayo, kamar yadda muka faɗa yanzu, mutane suna bari 'ya'yansu na amfani da internet. Let's say 'yar shekara 12 ta samu access to TikTok, tunda TikTok ko baka da account za su dinga nuna maka abubuwa.
Nuna ma
Eh, za su nuna ma abu.
Sai ta dinga ganin irin wannan videos ɗin da wannan matar take saki.
Za ta so ta yi.
Fine, kuma a ce mata 'yar arewa ce, me kake tunanin yarinyar nan za ta taso da shi a ranta? Ai ni ma in na taso zan iya yi ba
Zan iya wannan.
Abin da zan ba abin da
Kai,
Tunda wannan tana yi ba wanda ya mata magana.
za
Akwai wani scenario, akwai wani event da ya faru kwanaki baya. I don't know in kun gan shi.
Menene?
Wata 'yar ƙaramar yarinya a Lagos, ko sun je wani program ne a Dubai na makarantansu. Na manta da sunan makarantar. Kin gane?
No, you don't need to call the name of the school, amma.
Ƙaramar Yarinyan nan da colleagues ɗinta yara ne, they were like below 18. Kai, I think the highest should be 14, 15. Ka gani? Suka yi abubuwan iskanci dai, suna recording junansu. Ga su nan fa zaune a wurin. Ita tana kan yawwa, ka tuna ko?
Na gani.
Yawwa. To sai da wannan bidiyon yayi leaking, aka zo aka binciki wayan yarinyan nan. Tana da pages na almost every social platform da ka sani. Sai ga tana twerking, tana menene. Mutane kuma manyan mutane
Suna
suna following.
suna mata commenting.
Suna bibiya.
To ai ai
Wai abin da yake bani mamaki ko sarauniya, mutum idan yana abin kirki ba za ki taɓa
That's the problem.
Ba za ki taɓa
Ko
ganin ana
samu ba.
kaɗan, ko kaɗan.
Society, society is beginning to fail us.
Wallahi akwai Akwai wata
I'm telling you, I'm telling you.
That's the bitter truth.
Saboda da Dan ni idan zan yi magana sai in ɗan ɗauko da da, duk da mu ba tsofaffi bane, amma mun yi zamani da wannan.
Tunda sun ba mu tarbiyya,
can kuma mun zo kuma mun yi zamani, muna cikin wannan zamanin, you understand?
Yeah.
Da idan yaro yana yin abu ko yarinya tana yin abu, na waje ne zai kama shi ya yi discipline, ya yi mashi
Mai duka.
Discipline sosai.
discipline ɗin da Jikin shi zai gaya mishi, har ya kai shi a
Har in bai ba ma iyaye su dinga me yasa ba ku yi haka ba.
Ƙwarai.
gaban iyayensa ya yi discipline ɗin.
Haka ne, haka ne.
Amma yanzu-
Amma yanzu let's come back to maganar da kai ka ce har da manyan mutane. Maimakon manyan mutanen nan idan suka je suka hau kan page ɗin nan su yi bombarding ɗinta da comments ɗin da dole zai sa ta ji abin da ta
Zo ka ga compliment.
Za ta
yi
Zo ka ga compliment.
ji abin ya mata a rai.
Zo ka ga compliment.
A turo min da numban ki.
Matsala ne.
Sosai ma.
Dole ya kamata a tsaya tsayin daka yara idan if a ce ma okay, yara of 16 years are allowed to use social media, in yarinya ta yi posting ɗin abin da ba shi da kyau, a yi ca a kanta.
Matsayinka na babba.
In yaro namiji ya yi abin da bai ba shi da kyau ya posting, a yi ca a kansa. To wannan abin zai fara sa shakku a zuciyan in zan yi posting, kai, mutane za su zage ni.
Sosai.
To waɗannan abubuwan za su sa za ka ga abubuwan su fara gyaruwa, amma yanzu kai abu mara kyau ana praising ɗinka, sai ba za ka yi gobe ba.
Amma za ka ga mutum Shine ai abin da ba za ka so 'yarka ta zo ta yi ba.
Wato amma abin da za ku yi la'akari da shi yanzu shine yanzu komai komai, in na ce komai ina nufin komai, wai na rayuwar mu a yanzu an tattara shi gaba ɗaya an mai da shi social media.
Social media.
Yau mata da miji ka gansu a social media suna abin da ma bai kamata ko kuma miji ka ga wai ya ɗauki mata ko waye suna wasu bidiyo saka ya kuma su kuma sa a social media.
Bai kamata ba, thank you very much.
Dan Allah, wani irin rayuwa ne wannan?
Sai ka ji Gen Z suna "Oh, kaza, kaza."
Haka ne, haka ne.
Oh, ni ma sai aure haka zan yi da
Kuma
Haka ne.
mijina.
idan ka ta akwai masu amfani da social media ɗin nan, kaga suna yin abun kirki, abun
Girke-girken nan.
Ba a bibiyar su
amma ba za ka ga ana
Ba a bibiyan
yadda ya kamata.
bibiyar su, ana kwarara musu gwiwa ba. Amma yau idan aka ga ka fito tsirara kana yanzu nan zaka ga kana
Ka fara trending.
Ta ko'ina.
trending kana. To wani irin rayuwa ne wannan muka
To dole mu gyara.
Ina labarin favorite couple ɗin nan naki, ba kamar sun rabu ba?
shiga?
Sun rabu. That's what I'm talking about.
Gani ko? Yawwa.
Like akwai certain things wanda bai kamata ku kawo social media ba.
A fito Shine ai.
Ma'aurata ne ana ji da su. In fact, na sha musu commenting in ce in nayi aure irin ku zan zama.
Wallahi, ko ni ina son su ma. Ina gani ai.
Akwai lokacin da muka je Dubai, na dinga bibiyan su, ina musu message cewa ina Dubai da Allah ina so za mu haɗu.
Ko za ku haɗu ba?
Kun gane? Like kawai all of a sudden sai na ji wai sun rabu.
To me ya jawo rabuwan?
Shi ne ai social media.
Kun san da cewa akwai abin da ake cewa evil eye?
Eh mana, eh mana.
Sosai.
Kun sani?
Akwai kambun baka.
Kun san a Hausance akwai abin da ake cewa kambun baka.
Sosai.
Kambun baka sosai.
Baka
Wani mummunar addu'a ko mummunar fata idan ya maka,
Wallahi shi kenan ya bi ka.
Sai ya hauka wallahi.
To mutane ba sa tuno irin waɗannan abubuwan, wai zamani ya rufe musu ido, mutum sai ya zo ya ce shi abin da ke, like, duk abin da kai tunani kawai shi kenan ya ka ɗauko shi ka ɗaura a social media.
Sai ya bi
Most especially ina emphasizing akan mutanen mu Hausawa waɗanda suke zuwa gardawa in the name of, yes, abin yana min ciwo ne. Ka gani, I've been in the entertainment space for a very long time.
Ciwo gardawa.
I started very young, so I've seen a lot of things.
Haka ne.
Idan misali za ka yi publicity stunt dan saboda ka je viral, ba sai kai abin da zai bata tarbiyya ba.
Abin da baka ma taba tunani ba in kai shi viral.
Wallahi shi zai wallahi haka ne.
Akwai abubuwan da za ka yi
Ni ya sha faruwa da ni haka.
Wallahi, wallahi,
za su sa ka je viral, ba sai kai abin da wai wai sai ka gane me nake nufi ai.
Wallahi haka ne.
In dai za ka yi shi properly kuma ka san ka iya people, wannan abin da yasa, bari, sorry, zan kira sunan mutum ɗaya nake respecting din, Bushkido. Bushkido, ni har gobe ban taba ganin yayi wani explicit content a wannan din shi ba.
Gaskiya Gaskiya ne.
Mutumina ne, abokina ne, muna mugun shiri da shi. Ban taba gani ba, har gobe ina respecting din shi. Amma yanzu da yake su yanzu sun dan fara yin baya, saboda ai yanzu content su ne first content creators a arewa.
Haka ne, haka ne.
Da suka fara ba akwai ilimi a abin ba, ba akwai wayewa ba, amma yanzu gaba ɗaya zuwan TikTok ya sa kowa kusan kowa
Kowa
Kowa,
ya birkice.
Kowa wai shi
Wallahi
Yana so ya trending,
All in the name of za a bani gift ko wani zai kira ni ya turo min kuɗi.
Creating content.
Haka ne, haka ne.
It doesn't, ba haka ya kamata abin ya zama ba.
Amma kun san wani abu? Kun san Africans ne suke abusing social media nan?
Sosai.
Sosai.
Wallahi mu ne.
Wanda suka kirkira yanzu ka ga, sorry to cut you. Mark waye yake da suna wanda ya kirkiri wannan?
Zuckerberg.
Kullum bana iya kira sunan kafin yanzu in kira sunan shi a zuwa dokar yana mutumin nan shine mai Facebook.
Zuckerberg.
Amma kuna gani yana zuwa yana irin creating abubuwa irin yadda mutanen mu suke.
Duk an bar mana wannan. Sai in ta tunani, ba za dai a ce mutanenmu wai irin a ce ko jahilci ba ne ko wani abin da ya kama da haka.
Jahilci bane. Wallahi son kuɗi ne.
Akwai ilimi akwai, amma me son kuɗi ya rufe ido. Kowa kawai so yake ta kowace hanya kawai mutum ya yi
Ya rufe ido.
Money and fame ba.
Shine to kaga.
Kinga, in other parts of the world, kun gane? Algorithm su suke gani shine irin abin da ke promoting culture nasu, education, science da sauransu. Amma wallahi a nan da kayi scrolling sai dai kaga wata tana shake bam bam, ka gane?
Ko tone-tonen asiri.
Yawwa.
Sosai, ko tone-tonen Burin mutanen mu wai kawai ka dan samu dama akan wani, kawai ka tafi social media, ka je ka fara
Yawwa.
Shi sa
tona masa
Zage-zage.
Like shi sa a lot of us ya kamata mu zama very careful da irin ƙawayen da muke mu'amala da su, muke gaya wa sirrinmu.
kana zage-zage
Like saboda yanzu kowa jira yake ka kwafsa ka yi mai wani magana ya fito ya yi
Ya samu abin da zai faɗa.
Kawai zai samu abin da zai
screenshot a biya, kamar wannan mutuwan wannan Nollywood actor ɗin nan, waye, Pop, Junior Pop ɗin nan. Abin da ya bani mamaki, ina VDM yake, Very Dark Man ne kowa yake da suna gayan nan, ashe ya wa Very Dark Man magana da daɗewa bai buɗe ba.
Da daɗewa bai Sai ya zo abin yana damun shi.
Sai ya je ya yi screenshot ɗin maganan. Sai da ya mutu sai ya dawo da ya yi screenshot, sai ya fito social media ya yada cewa da ya sani da ya mai magana. Yanzu is that necessary?
A'a, wannan za ku iya mai uzuri saboda akwai too much, too many messages. Saboda shi
It doesn't matter. A person like late Junior Pope ya ma magana, ba za ka gani ba sai haba,
Ai abin da yasa na faɗa haka, I have my reasons. Yanzu misali, ke karan kanki, a kanki zan fara. Yanzu haka a DM Na fahimci me take A'a, ba publicity stunt bane, bari in kai ka.
Baka fahimci movie bane. What she was trying to say is publicity stunt yake nema ko?
Ita yanzu a DM ɗinta tana da over 2000 messages. Yanzu a haka ba sani ba ma ko wani a cikin waɗannan one of the prominent people yanzu ya mata magana kuma bata buɗe ba.
Ya mata ya mutun shi ma. Ya mutu.
Let's be realistic a nan wajen. Idan har kana da too much engagement a social platforms ɗinka, sai wanda a lokacin da ka ɗauko ya yi popping up zaka iya buɗe ka duba.
Da wannan.
That's the reality.
Da
To shi yanzu yana fitowa ne ya yi jimamin ya aka yi bai ga message ɗin nan on time, like on time ba, don maybe akwai abin da ke zuciyar shi Junior Pope wanda ya rasu yake so ya yi voicing out, saboda shi VDM ai is just there like kaman activist, ka gane ai.
It's true,
To bai gani ba.
Influencer.
So wannan, I'm sorry, ba wai ba laifi bane dan ya fito ya nuna nashi like jimamin. Kun gane me nake nufi ai? Shi wannan ba tona asiri bane, da dai kin ce irin matanmu na arewa.
No, I'm not talking about the tonan asiri. What I'm trying to say shine akwai abubuwan da bai kamata
a kawo su Tunda ya faru,
A kawo su social media
ba. Ka gane eh, so what is he trying to like get
ya riga ya faru, ya wuce.
From posting wannan abun.
Posting wannan ko kai screenshot ai.
Yeah, I understand.
Amma yanzu Amma yanzu abin da zai bamu mamaki shine sai ka ga sai kuna alaka sosai a junanku, wani abu zai zo ya dan gifta ya shiga tsakaninku, sai ka ga burin wannan ya fito ya kafa
Eh, na dai gane, eh.
Social media,
live ya ciwo wannan mutunci. After bayan wannan ya gama, shi ma wancan ya fito ya ciwo, kuma mutane suna ƙara assasa abin, suna ƙara wannan.
Cyberbullying kenan, cyberbullying.
Tarbiyyar nake so in ce ina ta tafi?
Ba ta nan gaskiya.
Na farko tarbiyyar, na biyu kunyar, na uku kamun kai.
Kuna ji?
Abin da yake bani mamaki a yanzu is TikTok. I will always emphasize on TikTok. Saboda nan ne social
Saboda yanzu gaskiya ta dunkule
Ake samun kuɗi.
Duk sanda zan duk sanda zan shiga sai wallahi sai na ji like fargaban
komai TikTok wallahi.
Me za ka haɗu?
Me zan tarar, dan wani abin idan na gani sai in ji gaba ɗaya hankali
Ranka ya
Hankalinka ya tashi.
na ya tashi. Sai ka je ka tarar wai mace ita kadai ta tara maza, like in ta buɗe live ɗinta, kowa ya shiga live, suna maganganun batsa.
Gaskiya ne.
Maganganun batsa like baro-baro da Hausa kana ji, duniya tana ji. Dan Allah ina kunyar take? Kuma video kai da kake gefe kana gani.
Babu, ba kunya.
All in the name of ana so a yi suna, ana son a dinga samun gifters, ana son a duniya ta san su.
A samu followers.
Bari in kira sunan wannan, duk da rayuwa ta canja yanzu, in dai fim kake nema, me yasa ba ka irin nasa Ali Nuhu ba?
Ali Nuhu.
Ka yi sana'a mai tsafta. Yanzu duk duniya ba inda zaka ce Ali Nuhu in dai ana kallon
Ban taba ji an faɗi wani negative magana akan Ali Nuhu.
Negative magana, gaskiya.
Gaskiya, Gaskiya.
Me yasa ba za ka irin nasu A Zango ba? Me yasa ba za ka irin nasu Hadiza Gabon ba?
Gaskiya. Wallahi duk Kuma in za a ce misali wai wayewa ne ko wani
You get me?
In ma
Duk da exposed.
menene, ai ba za a su a wajen su duk
Suna da shi.
Kwarai kuwa.
Amma ba taɓa fito da wani banzan magana a kan ba an faɗa.
gaba da su ne Wallahi babu.
Yanzu dan Allah somebody like Hadiza Gabon ko su Ali Nuhun za su zo su kafa live, su zo suna wannan
Ali Nuhu. Sani Danja.
Ko su Danja.
Za su fito su yi wannan a zamanin su zuwa yanzu, saboda sun ci zamanin baya kuma suna kamar duk like
Suna cin na yanzu.
Kuma fa ba su da daman yi ba fa.
Suna da dama da za su fito su ce, "Okay, ai mu influencers ne, kuma kusan mu ne originators din wannan abin.
Sosai.
Za mu iya dinga kafa live, mu dinga live drama, mu dinga faɗan abin da muka ga dama." Za a kalla.
Amma
Kuma they will make their money, but they are not doing it. Kai da kake son ka zama famous, dole sai ka yi cin mutunci, dole sai ka yi fitsara, dole sai ka yi Dole sai ka yi zagi, dole sai ka
Kuma abin da zai ba ku mamaki, duk masu irin wannan abin, like it's a cycle, a cikin cycle suke, su ta zagaye, su ta zagaye, ba sa fita a cikin cycle ɗin nan. Do you get what I'm trying to say?
Wani zagin ma idan ka ji wata ko wani ya fito a social media yana yi, wallahi sai ka yi mamakin ma a ina aka samu wannan kalar zagin.
Kuma mace.
Mata, Yadda mata wai aka san su da
Kuma mace, mata.
Kuma kai abin da iyayenka za su zo suna gefe suna alawadai da irin abubuwan da kake
kunya.
Na gaya ma mamanmu tana following ɗina ko a wannan page ɗin nawa, wallahi abu in na sa idan bai yi ba, in kafin MK ya ankara yin magana, mamanmu za ta kira ni in ba ta gida, ta ga abin da na sa, maza maza in je in cire.
Ki
Ka gani? So we need to be careful.
Ina so bana so haka zan je in cire.
Dole ne.
Kuma kun san menene? Kun san social media yanzu ya zama one of the major places da ake samun depression?
Sosai.
Me yasa na gaya ma in na buɗe in na buɗe TikTok ina na ga wani abun, bacci ma sometimes bana iya yi.
Sosai.
Saboda sai in dinga imagining waɗannan to yanzu za su iya zuwa like gaban iyayensu, su yi ido huɗu da iyayensu, misali let's say irin ka je gaida iyayenka ɗin nan kayi wani abu.
Ai ba za su iya ba. Ai ba za su iya ba.
Amma wasu da dama za ka samu iyayen nasu ba sa ganin abin da suke yi, sakamakon su iyayen nasu ba sa social media din.
Wasu ba su da kunya.
Amma duk da haka za a ji labari.
Amma za su ji labari. Za a kawo musu.
Akwai kuma wayanda kawai su ba a haife su da kunya ba a rayuwarsu.
Za a kawo musu. Wani ma zai iya kawowa su gani.
Da akwai su.
So ni kun san abin da yake bani Ta'ajibi, yanzu rayuwar ta zama haka.
Kawai ba su da kunya. Yanzu akwai wata Okay.
To ƙananan yara masu Ya za a yi?
Waɗanda za su taso me za su yi? Tambayar kenan. In dai har yanzu za a dinga irin waɗannan abubuwan, babu wanda zai tsaya.
What does the future hold?
So.
Yanzu misali, ba dai muna magana nan ba.
Malaman.
Muna nan da kai, sai an samu waɗanda za su zo su caccake mu, su ce ai mun zo mun taru muna social media.
Muna kaza da kaza.
Sosai, haka ne.
Idan gaskiya ta zo sai na faɗa, ba na tsoron mutum.
Wasu ma su je su duddugo na wasu ce gashi nan tana maganan kaza, gashi ta ɗauko.
Ke influencer ce, har da ke muke.
Kuma kun Kuma kun
Ai, Ke ma kin faɗa akan kanki.
Ni ma na faɗa, ai na faɗa akan kai. Shi sa na yi sauri na faɗa.
Me yasa nake cewa ki cire abubuwa?
Na san za ku iya attacking ɗina da abubuwa na past abubuwa na.
Like, I'm a very straightforward person.
Don't judge me.
Idan ta yi abu mara kyau zan kira ta, maza ki je ki cire. It's not as if irin na isa da ita ɗin nan ai ko wani abu.
Kuma kun sani duk wannan ababen social media ɗin nan yana ta affecting educational culture.
Eh, sosai.
Sosai.
Kuwa.
Sosai wallahi.
Saboda a lot of students yanzu nan suna putting energy nasu akan social media. Ka gane? Sa'an nan za ka ga mutum Daga safe har dare ma yana online.
Yana online.
Bai samu enough sleep ba, balantana ya samu energy da zai je.
Ya samu
Wannan da ni kake.
Ah, no, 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 no.
Ko ya koyi sana'a.
Ka gane? Bai samu enough sleep ba da zai samu ya je makaranta.
In ya je makaranta kuma takura kwakwalwarsa.
Yana iya yiwa in ya je ma ya ta bacci a aji.
Lecturer ya taba bani, okay, ya taba korana for the whole semester, ya ce kada ya kuma gani na a ajinsa saboda mai bacci. Ƙarfe 8 ya sa lectures ɗinsa, lokacin gashi sanyi. Ni kuma na ga ba zan iya zuwa lectures ƙarfe 8 ɗin nan ba. Ya kore ni na farko, na bashi haƙuri, na biyu haka, na uku na ce to zan dinga ƙoƙari in dinga zuwa. Do you know that iya ƙoƙarin da zan shi ne iya kuma ka'idarsa in ya shigo ba ki isa ki shigo mai class ba.
Akwai wasu haka.
Yana shiga, iya shiga sai ga nan sai ya kore ni. Haka muka dinga yi. Ƙarshe da ya ga irin I was not ready to change, sai ya ce kada ya koma gani na a lectures ɗinsa. Do you know that ya bani spill over first semester da second semester? Colleagues ɗina sun wannan ɗina sun gama, classmate ɗina sun gama. Ni I had to like spend another year.
Me ya ja miki?
Yawwa, abin da nake so in ce kenan, me ya ja miki wannan?
Social media. Ai kin sani da na waya sai na
Ki gaya
Kamar ni ma na san lokacin.
So yanzu ma a yanzu haka maganar da nake
Da na waya.
Kowa ya sani, ai mu ba mu sani ba masu kallo.
mata.
Yes.
Sai ki gaya mana menene ya ja miki.
Abin da ya ja min shine waya.
To.
Wallahi zan kai, nakan kai ƙarfe 3, ƙarfe 4, wata ran sai dai in ji ma ana kira.
Sallah.
Asuba ka sallah, kin gane?
Eh.
Ido na biyu. Although gaskiya ni kowa ya san I'm very very, I used to be very active. Yawancin ayyuka na Yawwa, ka gane?
Kina active kuma don kuɗin da kike samu.
Kuma yawancin ayyuka na da daddare ne, recording, talla ko wani aikin fassara, ka gane, da daddare ne. So abin nan sai ya zo ya affecting ɗina har yanzu. Ku kun san matsalan ido yadda nake fama da shi saboda me?
Ƙwarai kuwa.
Waya. In na zauna na ga ah, to zan daina amfani da waya, kuma waye zai bani kuɗi?
You are always
Ina matuƙar son social media, ba wai bana so ba, amma na ƙi yadda na saba wa kaina da social media. Saboda ina da yaƙini akan idan har na riga na saba, ni ma zai zo ya affecting ɗina.
Ta wani ɓangare.
Eh, ta wani ɓangaren. Shi yasa kawai.
Yanzu shawarar ita ce akwai mata jajirtattu a social media waɗanda suke harkan girke-girke. Wata ta ce sabulu take haɗawa, Turare suke haɗawa.
Wasu turare.
Dan Allah dan Annabi, ku followers da watchers da kuma waɗanda suke bibiyan mu, ku dinga zuwa kuna following ɗin irin waɗannan matan. Idan namiji yana sai da huluna, kuka ga shagonsa yake advertising, akwai wani, ba zan kira sunansa ba, zan mushi advert ne in na kira. Amma yana mugun burge ni shi ma a TikTok ɗin. Zai ce ku je ku dinga bin comment section kuna rubuta sunan kamfani na, in kuka rubuta
Zai mu kyauta.
Eh.
Na gane.
Exactly. Ni ma kaina na gane.
Ba za mu yi masa talla ba, ni ma da na faɗa.
Eh, ba za mu masa talla ba, da na faɗa.
No, I love people da suke amfani da damar su su zama productive.
That are productive.
Ka gane me nake nufi?
Haka ne. Haka ne.
Yana amfani da platform din yana samun kuɗi. In what way? Yin sana'arsa. Amma ba wai ka zo ka kafa live ko kuma ka dinga yin bidiyon da ba su kamata ba.
Ana tone-tonen
Duk fa wani abu da kake, duk ɗaukakar da kake so ka samu a arewacin Najeriya, ɗaukakar ka bata kai ta marigayi, Allah ya ji kansa, Ibro.
Ibro ba. Eh, haka ne.
Gaskiya.
Haka ne.
Yanzu ina yake?
Gaskiya ne.
Baya
Ya rasu ba? To you need to think, duk ɗaukakan nan, duk ƙarshen alewa aka ce ƙasa, aka ce duk abin da ya sama zai
Ƙasa.
Zai faɗo.
faɗo ƙasa. Just imagine a ce okay, ka zama superstar a TikTok, sai aka zo kawai mai TikTok wata rana sai aka samu matsala, sai da TikTok, wanda ya siya ya ce to kowa ma kawai goge TikTok.
Aka yi wiping data.
Oh.
Ina za ka koma?
Gaskiya
You will have to start afresh. To kafin kai starting afresh ɗin nan kuma, wasu kuma suna wasu platforms din sun taso da wani abu, sun zo sun fi kai ka tafi kenan.
Sun yi rushing.
Haka ne. Haka ne.
So you need to be productive.
Kuma iya wannan zai sa mutum zai sa mai depression.
Zai iya sa depression.
Sosai ma.
Zai iya sa depression.
Mu da zuciyarmu ba ta
Har ya kai ga
Kuma wato
da Depression.
Saboda baka tara kuɗin da baka tara kuɗin da zaka ce zaka buɗe naka app din ba.
Kuma abin da yake yan uwana maza da mata masu amfani da kafafen sada zumunta nake son mu fahimta shine ita rayuwa takaitacciya ce.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuma mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa a kowane lokaci.
Koyaushe za ta iya ɗauka.
A zaman nan da muke, idan lokaci yayi zaka iya tafiya.
Sosai.
Yanzu gashi nan dai muna gani mutum ɗaukakakkun sai kaga ba za ka taɓa kawo musu za su
Ƙwarai kuwa.
Ga mama da su.
Eh,
Allah ya ji kanta.
Allah ya mata rahama.
Allah ya mata rahama.
To kun gani, to ka yi ƙoƙarin gina rayuwarka akan abu mai kyau. Wanda ba za ka Ba za ka ji cewar idan ka mutu akwai wani abu da za a dinga ɗaukowa ana aibata ka ko
Yanda ko da ka mutu za a ke bibiyan ka.
Allah ya ji kan Kamal Aboki.
ana zagin ka a kai ba.
Kamal Aboki shi ma.
Mun je ta'aziyya.
Ka gani?
Wannan bawan Allah ya samu kyakkyawan shaida.
Ƙwarai kuwa.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke creating content a arewa na ilmantarwa da wa'azantarwa.
Masu kyau, Ƙwarai kuwa.
A lokacin da ya rasu, contents ɗin da aka dinga ɗorawa Duk content ɗin da za ga an ɗaura, different content, sai kaga yana da wa'azi a ciki.
Eh, haka ne.
To me yasa ba za mu ci gaba da irin
Kuma kaga zai ci ribar wannan ma.
Da irin haka ba. Zai ci ribar wannan dole.
Yana kabarinsa zai ci ribar sa.
Kaga dole za a zagi yan Wannan ba wai muna aibata yan social media ba ne, amma idan za ka yi abinka, ka dinga yi da tsafta saboda
Eh, ƙwarai kuwa.
Tsafta.
yara masu tasowa.
Yara masu da kai kanka ma.
Kai karan kanka.
Kuma akwai wani major abu da social media yake kawowa. Yana kawo low self esteem. Saboda in ka hau social media za ga, ah, ga MK ya siya mota yana show off, ya siya
Thank you very much.
Let me tell you, da ka faɗa-
iPhone yana show kuma mutane ba sa sanin cewa yawanci fa fake life ne.
Fake life ne.
Fake life ne. Kun gani?
Ka san cewa akwai celebrities ɗin da na yi unfollowing saboda ina ganin abubuwan su nakan ji wani iri in dinga, "Ah, da ma ni ce ne ma yau."
Wallahi fake life.
Ka gane?
Eh, eh.
So saboda ba wai bana son su ba ko ba wai haushin su nake ji ba, amma saboda in daina ganin abubuwan su da za su
Yana tayar miki da
maki.
Yana tayar da-
sai na yi unfollowing ɗin su gaba ɗaya.
Eh, eh.
To
Kuma kin ga wayansu ba su da tunani ko in ce da imanin da za su tsaya ga hanyar da suke na samun kuɗin su.
Kaga ban gani ba balle hankali na ya tashi. Sai an kauce.
Wasu za su iya kaucewa.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
Za ga abu kaɗan mutum ya fara sata. Kin gane ko ya shiga harkan yahoo da sauransu.
Ƙwarai da
Saboda yana son ya kamo wancan shi ma abin da yake yi ya zama shi ma yana kwatankwata irin
Yana so ya zama yawwa, kun gane
Wannan abun ba iya peer group pressure ake ce mishi ko?
wannan ɗin.
Ba iya wannan ba. Mu dinga emphasizing akan yara masu tasowa don su ne abin tausayi. Kai babba ka riga ka haura 25, ka haura 30, a social media akwai wanda sun kusa 40.
Sosai.
Sosai.
Amma suka fara tsalle suna ihu suna dura ashar suna girgiza jiki.
Eh.
Za ka ce wannan daga wace duniyar ya faɗo? Don kai da kanka in ka zauna kai a matsayinka na, let's say, okay, kai fa ba wai irin you are a saint bane ba. Ka gane me nake nufi? Ni ma ina posting a social media.
Ƙwarai kuwa.
Ina yin, amma duk Yawa, duk abin da zan yi a social media kawai zan yi ne saboda a yi dariya.
Ina ganin ka.
Ai raha haka.
A yi raha, in dan hau voice da sauransu. Duk wannan ba matsala bane, kowa ma zai iya yi, amma kar a zaƙe. Me ya zaƙewan? Ka zo kana ɗura ɗuran ashar a wannan, kuma wai sai ka dinga like akwai wanda in ya ɗura ashar sai ya ce wannan zagin fa da nake yi ba wai zagi bane.
Amma sorry to cut you. Ka san cewa wasu mutanen su suke sa mutane su yi zagi a social media, kamar ni da ban iya ba.
Ba irin wannan zagin nake gaya miki A TikTok kan kusa fan fara kiran sunayen mutane.
Ba irin wannan kake magana ba? Ka kira.
Mutum zai dinga ɗura ashar. Kuma wai sai ya dinga nuna ashar ɗin nan fa da na ɗura ba ba ɗura ashar duk cikin wayewa ce.
Duk cikin celebrity. Abubuwa, eh.
A to ai kaga ko An tafi.
Kuma ya dinga yin abubuwa. Yara suna kallo. Mu mun san da cewa yara waɗanda
Yara ma har sun fara kwaikwaya tun da kana tafiya zaka ji
Wallahi sun fara kwaikwaya.
Yaran yanzu yaran
suna kaza da kaza.
Sosai.
In ka ji-
yanzu a hustlers. Yaro ɗan 14 years yana fita yana hustling ɗin shi. Wani ya ɗan yi guntun gwangwan ɗin shi, wani ya je site ya ɗan yi aiki waye su tara kuɗin su sai wayoyinsu. You can't stop that. Rayuwar ce take canjawa, right? Kuma suna kallon irin waɗannan abubuwan. What are you teaching them?
Gaskiya.
Haka ne.
Kana koya musu ne, okay, kai ma an ka taso zaka iya zama katon banza iri na. Dan I will call you katon banza with my full chest.
Kaga akwai wani magana da Mufi ta so ta yi akan zagi ko? In na tuna lokacin muna Lagos, sai ga wasu suna gaya miki maganganun da baki so a social media. Kina retaliating. Na sha gaya miki cewa kawai ki haƙura da
Haƙura.
Shi ne ai social media ma idan za ka yi dole sai ya zama ka sa haƙuri a cikin zuciyarka.
ki haƙura ki daina yi.
Wani abin dole tun da dole sai an faɗa ma maganar da ba za ta yi ma daɗi ba. To sai ya zama kawai duk wanda ya zo ya ce min ai sarauniya kaza kaza, ya faɗi wata maganar da ba shi kenan ba, sai in fito in zage shi.
Haka ne.
Sai ka kau in ma ba ka son gani kawai sai ka ki shiga comment.
Mufi, zaki iya?
Akwai waɗanda
Gaskiya. Ko da
a ai mun taru mun mata faɗa.
Na daina, ko in ce zan yi ƙoƙari in daina. Wallahi ni kaina ko wata ran idan na yi zagin sai in komo ina dariya, saboda kuna ji ma in na yi abun baya ma daɗi a baki na, ban iya ba. Amma in ka min zagi zan yi amfani da zagin ka ne in baka reply din
Zagin ki daina.
Gaskiya.
Saboda me? Zagin nan ba kake manta. Yanzu sarauniya ta gama maganar mutuwa. Dan ni a koda yaushe yanzu a stage ɗin da nake a rayuwata bana, saboda ni na rasa mutane na kusa da ni bila adadin.
Haka ne, haka ne.
Mutanen da muka saba sosai, waɗanda nake ganin in the next 60 years ma muna ci ba su nan.
Kuna tare, eh.
So a duk schedules ina na rayuwa ina sa mutuwa a ciki at every To, wannan zage-zagen da kike rubuta kina tunanin ba sa nan idan kika tafi?
Kuma me zaka bari a baya ba?
Nan.
Yanzu dai ku yanzu maganar ku akan zage-zage ne.
Eh.
Jama'a, daga yau na daina zagi.
Ba wai iya zage-zage.
Ina so in yi alkawari.
Allah ya sa. Eh.
Daga yau ni Mufi a cikin shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa na daina zagi a social
Leƙa Gidan Kowa.
To ba wannan kaɗai ba.
media.
Idan zaki posting, in kika yi content ɗinki, You sit down, look at it critically. What message am I sending? Idan za ba wai idan ke muka yi shirin nan ba fa. Dan irin ku saboda ku ne
Ah, ko dan ni ma aka yi, ai ba
Ai, abin da yasa abin da yasa muke sata a ciki shine kafin
Ai, duka mu muna amfani da social media.
Duk arewa, cewa
na waje su fara cewa ai ga ta nan a kusa da mu.
Ai na gaya muku, ni na san maganar
Gwara mu mu faɗa da
Duk arewa.
nan sai an ɗauko ni, an ɗauko abubuwan da nake yi ana yaɗawa.
A arewa tana ɗaya daga cikin matan da suke da the most followers a Facebook.
Kwarai kuwa, Kwarai kuwa.
Tana ɗaya daga ciki, ban ce wai ita ce highest ba, tana ɗaya daga ciki kuma tana ɗaya daga cikin masu samun engagement.
Ce ba.
Sosai.
So tun da har muka fito muke maganan nan, dole mu fara. Dama an ce idan za ka
Da na gida.
Fara daga gida.
za ka faɗa da na gida ake So you need to ki gyara ke ma in za ki content, sit down, look at the content.
Da na gida ake farawa.
Scrutinize,
Menene wannan wani message wannan
Wannan content din zai bayar.
Idan kika gani, okay, wannan message din ne, sai ki tura. Ba wai ko da yaushe bane wai ake nishaɗi ki video.
And if you don't even trust your judgment, za ki ba ko MK ko wani kusa da ke, duba ka gani da wani abu.
Thank you very much.
Before you post it.
Shine.
Sai ki dinga posting. To haka kuma na gida waɗanda kuke kallon mu, idan kuna son ku dinga posting ɗin abubuwa, ku dinga zama kuna karantawa, kuna dubawa, kuna ganin yadda abubuwan suke kafin ku ɗora. Saboda tarbiyyar 'ya'yan da za mu haifa.
To kada da ku manta.
Tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa.
Kuna tare da shirin Haske.
Hantsi.
Wato
Ta sha faɗa. Ta sha faɗa.
Faɗa ne. Furejan faɗa ne sa hatta ma kai.
To kada dai ku manta kuna tare da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa tare da ni Mufi da kuma askarawa na. Yau dai sun sa da a gaba har hankali na ya Yau a kai na
Yau askarawan ke za su kama.
Dole.
Ke za su
Askarawa na ne, amma wani suke so su kama. Za ku iya bibiya mu a duka social media platforms ɗinmu, a YouTube channel Alheri, ku bi mu, ku yi subscribing, ku yi commenting, ku yi sharing akan wannan maudu'i da muke tattaunawa, kuma mu ji menene kuke da shi akan wannan topic da muke discussing akai. Ku rubuta mana comment a ƙasa, za mu zo mu duba.
To, an gama ya kika kira Ya kika kira maudu'i kika ce?
Gaba ɗaya kana na? Maudu'i.
Maudu'i.
Okay, fine. Akan wannan maudu'in da muke
Maudu'i.
Ta mutanen mu suka ce my blood dey hot.
Yau gaba ɗaya blood ɗin mu dey hot.
Wallahi.
Saboda ko social media, wannan social media din yana sa depression.
Sosai.
Su masu zagin yanzu kuma kanku zan dawo. Ba ita mai ɗaura abin da ake zagin.
Yauwa, at least ni ma na ɗan ji daɗi.
Masu zagin.
Gaya mas.
One thing is, bari ne da tsantsar Hausa.
Yauwa.
Don saboda yawancin waɗanda suke zagin nan Eh, Hausawa ne, kuma like mutanenmu ne irin na area duk mun san juna, ko ba haka bane?
Hausa ne.
Like duk mun san juna.
Ya kana wani haka ne.
Ai shi ne.
Juna in the sense that area ne. So idan mutum ya ɗaura abin da bai kamata ba, idan ba za ka iya masa nasiha ba, kai shiru.
Shine.
Shi kenan.
Kenan.
Idan ba za ka iya masa nasiha ba, kai shiru, saboda kai ma za ka iya mutuwa. Idan ka mutu a wannan page din, rubutunka yana nan har duniya ta tashi idan har ba a goge ba. Ka ɗuɗɗura ashar, ka yi rashin daraja.
To shi ma da ya zo commenting har ya zo ya dora ashar din, ina tarbiyyarsa?
Babu.
Shi ne abin da nake faɗa.
Babu.
Babu ko
Ka zo ka yi ɗure-ɗuren ashar. Kai irin ai kai ma ba kai ma ai ba wai akan turba like irin kai you are a saint bane.
Kowa yana kuskure.
Kowa yana kuskure.
Shi wanda ya posting din ma, maybe abin da ya dora ba abin da ya cancanci zagin ba Kawai kawai su masu kallo
Daban abu ne. Inda muke samun matsala da mutane. Ni fa ko good morning na zo na saka fa. Sai an zage ni fa.
Bara a rasa wanda zai.
Su masu kallo kawai in suka ji
Wannan yana ɗaya daga cikin kuma shika-shikan ɗaukaka.
No, it's true, haka ne.
Ɗaukaka tana zuwa da
Da haka da kalubale kala kala.
Duk abin da kai dole sai ka samu wanda za su kushe shi.
Ɗaukaka na zuwa da abubuwa da dama. So in dai ba za ka iya jurewa ba, ka haƙura kawai.
Kawai.
In dai ba za ka iya jurewa ba, ka haƙura. Dan ɗaukaka ba is not for the weakling.
Haka ne.
Haka ne.
In dai har ba za ka iya jure, akwai, kar ku sa in tuna da baya, mun sha zuwa show a jefe mu da pure water.
Sosai.
Kuma the same venue mu zo mu yi show mu samu manyan kuɗaɗe. So yanzu misali, in misali we were weaklings a lokacin, in aka jefe mu da pure water, ai na haƙura kenan.
Gaskiya.
Haka ne.
Ko ba haka bane? Lokacin fa social media is not that really rampant. Ina ma maganan shekaru ne da dan wannan a baya, ka gane ai.
Da dai ka faɗa, ka gane, duk abin da kake yi, ka gane, ka gani da na fara waka, yawanci waƙoƙina na addini ne.
Kwarai da gaske.
Amma still wasu zagi na suke.
Kwarai da gaske.
Ka gani.
Wallahi zagi na
To ka ji fa.
Waƙar
To kaga kamar maganan da na faɗa kenan. Za ka zo ka yi abin ba wai fa ya cancanci a ba ne.
A zage ka.
Amma sai ka ga masu kallon mu Ya kamata gaskiya mu dinga gyara irin wa'annan
Gyara.
Gyara, ku gyara.
abubuwan.
A gyara.
Kawai idan ba na son Isa, ba shi zai sa kawai dan naga ya zo ya yi posting kawai na hau zagin sa ba.
Zagin sa.
Saboda ni kaina wannan zagin Allah zai tsayar da ni ya tambaye ni akan wannan zagin da na yi wa Isa.
Wannan
Me kai?
Menene hujjar abin da na yi masa? Allah zai iya kama ni akan wannan.
Haka ne.
Harkar influencing, ni zan ba wa mutane na shawara. Ni da zan zama influencer, da gaskiya abubuwan da zan dinga yi za su zama unpredictable. Amma Allah na gani, ko dan mahaifiyata da mahaifina, ba zan yi abin da za a zage su ba zan yi abin da za a zage ni ba. Ko ba duk duniya ina daraja iyayena.
Sosai.
Duk abin da kamun zan iya jurewa, amma in ka taba iyayena za mu da ƴan uwana za mu samu.
Allah sarki, sai ka tuna min da mamanmu da yake tana following ina, like she follows me every duka social media platforms ina. In ta ga an yi zagin, an yi zagin, sai ta zo ta ce, "Hawwaliya," ka san asalin suna na is Hawwa, so sai ta zo ta ce, "Oh Hawwaliya, yau kin jawo min zagi, na ga zagin da aka yi." Wallahi sai abin ya taɓa ni.
Yanzu dan Allah ya zaka ji?
She be like, "Hawwaliya, yau kin jawo min zagi, na ga wani ya zo yana ta zagin mamanki."
Sai ki bata haƙuri, ki ce kaza kaza.
Sai in ce, ni ma ka san me nace mata? Aunty, aunty muke kiran mamu, aunty, idan kin ga ba za ki iya jurewa ba, ki yi unfollowing ɗina, ki daina kallon waɗannan abubuwan nan.
To kaga irin trauma ɗin da iyayenmu suke facing akan masu social media influencing.
Commenting,
Saboda haka kai a matsayinka na influencer, akwai waɗanda na gaba da kai waɗanda sun daɗe a harkar, akwai waɗanda ma ba influencing ɗin suke ba amma suna da ilimin abin. Ka je ku zauna da su ku yi magana. Na san kana misali in kana abubuwan kana son ka je viral, kuma yanzu mu mun san cewa abubuwa marasa ɗan tarbiyya sun fi tafiya.
Sun fi tafiya, gaskiya ne.
Su suka fi tafiya. Eh mana.
To sai ka je ka sami mutanen da za su yi coaching ɗinka yadda ba sai ka yi wannan abubuwan ba, kuma abubuwan ka za su dinga zuwa baya.
Haka ne.
Abin da zai baka mamaki, MK, ina akwai wani video da na yi kwanan nan haka, na dai tsaya irin ina rawa da na sa ɗan kwali da purple riga haka. So irin video ne na bi ina na bi wani rawa waƙa haka. So cikin kwana 2 sai na ga bidiyon nan ya tafi viral. Yanzu ina magana na san ya kai kusan 50,000 ko 60 waɗanda suka yi viewing suka gani a TikTok. Sannan comment section ya kusan 1,000. Duk zagi ne fa.
Zagi.
Kai ne ka ce min ke baki ga wannan bane, mutane suna ta zagi. Na ce bakin su ne, saboda ni na san ba wani abin hauka na yi ba. Na ce bakin su ne, su ci gaba, kuma ban je na cire ba, yana nan wajen.
To kin ga irin wannan comments ɗin, ɗan ni ne zan iya ƙara nan da wata 2 ban yi posting, saboda ni akwai irin zagin da in ka ji kai dole
Dole sai ya taɓa ma zuciya.
Hankali zai
zai taɓa ka. Ai, kamar yadda na gaya muku,
Dole sai ya taɓa ma zuciya.
Wallahi haka ne.
Kar ka zagi iyaye, kar ka taɓa su. To abin da ya hana ne ko a social, yanzu misali idan zan yi posting a socials ɗina, idan ka gaya min abin da bai dace ba, zan duba kana following ɗina ko ina following ɗinka. Idan duk ba wannan, sai in yi blocking ɗinka. Kaga ba za ka ƙara samun damar da
Access na ga content
Ina
kuma ni ba ruwana da yawan followers.
Haka ne.
Kuma abin da zai baka mamaki, wai yanzu zagin kansa, wai ba zagin mutum ne dole sai dai iyaye? Ka san me nake nufi?
To shine abin dubawan ai.
In dai za a zage ka, to sai dai a ce iyayenka.
Sai an haɗa da iyaye.
To shine.
Shi mutum din wanda ya yi abin da kansa ba hanyar da za a zage shi shi kadai.
Ni ina ga at this point, at this point ma zagi ya daina bata wa mutane rai, saboda shugaba ma an zage shi, Tinubu.
Misali? Sosai.
Tinubu an zage shi, ko ba haka ba? Still shine shugaban, amma ya fito ya ce komai. To wace mufi in an zage ta ta fito tana magana?
So Gabaki ɗaya dai gyaran ya kamata ya zo daga agun influencers da kuma followers.
Bai ma kamata ba.
Idan influencer ya yi abu, but meanwhile kar ma ya yi abin da zai jawo zagi. Sa'annan kuma idan an yi abin da ma zai jawo zagin, su masu bibiya, followers ɗin, su ba da shawara, su yi nasiha yadda mutum zai ji a ransa cewa kai, wannan yana sona, ya kamata na gyara.
Zagin, yau.
Akwai waɗanda ba influencers
Saboda zagi baya taba gyara. Yanzu yanzu Mufi ta zo ta yi rawa, kawai na je na biyu na zazzage ta, sai dai ta ji haushi, abin zai toshe.
Ina. Zazzage ni.
Sai dai a koma ana exchanging.
Amma idan na je na ce, "Haba Mufi, wannan gaskiya bai kamata ba, dan Allah ki daina irin wannan."
Kin san me nake
Matsayin ki na kaza, na kaza.
Muna girma.
Ina samun wayan da suke haka.
Ya
Kun san me nake cewa? In ce, "Ayya, kai haƙuri, na gode, ba zan ƙara ba." Shike, wallahi haka nake yi. Amma ka zo ka zage ni saboda
Akwai waɗanda ba influencers bane.
Ai.
Kamar yadda na faɗa, ƙattun banza ne. Suna da yawa, ba mutum ɗaya bane ba.
A, ba mutum ɗaya bane, kai.
Social media Duk kun san su ai.
Haka ne.
Sosai.
Why are we not allowed to call names?
No. Kai haƙuri, kar ka kira mana su.
Saboda akwai wanda ya girme ka.
Shi ne
Eh, sosai.
Ka gane me nake nufi? Ya kamata a ce yanzu yana ɗan da ya shekara 20 ma a duniya.
Amma kuma ya zo ya dinga yin abin da zai bata wa wasu 'ya'yan tarbiyya.
Haka ne.
A fito da inkiyar da idan ana faɗanta, kai da kanka ka san batsa ce ko abu ne mara kyau.
Za a ce, kai yau muka ga babanka yana rawa a social media.
Sai mutum kuma ya zo ya tsufa, lokacin nan ya wuce, a ya zo shi kansa wannan abin
Yana regretting.
Yana damunsa.
idan ya gani zai regret saboda abin zai dinga jin kunya.
Haka ne. Ai ka yi abin da ka san ko da yau ka tsufa ba za ka ji kunyan wannan
Eh mana.
Kunya ba.
To kun san me yake faruwa?
abin ban an ɗago ma
Albishirinku.
Goro.
Waɗannan timawan su suke jawo waɗanda suke normal normal abubuwan su zagi. Saboda an saba zagin su ko a jikinsu dama su dama ɗan jagaliya ne, sun saba.
Sun saba, Eh.
To yaro ya je ya yi zagi a wannan page ɗin. Ai a yaran ma, a matasan ma, akwai waɗanda suke da nutsuwa da tarbiyya.
Ƙwarai kuwa.
In suka je suka gani zai su ce, "Wani, ai kaza ba girman ka bane," ko kuma kaza da kai bai dace ba.
Gaskiya ne.
Da yawa a comments ɗin za ka gani ai. Ai masu zagin ma ba su da yawa. Dan saboda in misali ka duba comments 1,000, 1,000, za ga kusan 600 zuwa 700 cewa za su yi amma Allah wadaran halinka ko kuma
Gaskiya ne.
Sai dai abin yayi tsanani.
Allah ya shirye ka ko na abu, sai ga wasu kuma sun duddura ashar.
Sai dai in content ɗin ya tsanani.
Sai dai in content ɗin ya yi tsanani.
Content, eh.
To ni iri na inda zan yi zagi, inda a ce zan fito a masu zagi a social media, duk wani wanda zai dinga ɗaura abin da zai bata tarbiyya ko ya dinga ɗura ashar, ko kuma ka dinga kai a matsayinka na namiji ƙato gandandan da kai ba matashi ba, akwai yaron da in yayi abu wannan, akwai waɗanda suna adolescent age.
Na ce ƙuruciya ne, ƙuruciya.
Ce Akwai wanda ƙato ne, ya girme ka.
Ƙuruciya ne.
Ya girme ka.
In yayi irin wannan, to irin su zan dinga dura a ashar, duk da ba kyau.
Bros ne.
Wanda fa magana da muke ta yi akan ƙato ƙato ƙato, akwai ƙatuwa ƙatuwa mata, gardaye mata su ma masu irin wannan abu zaka ga suna da 'ya'ya fa, amma sai kaga wai mace wai tana da 'ya'ya ta fito tana ta raye-raye.
Garda Yanzu a a social media ɗin. Aikin
Kuma dan ba ta da kunya ma wata ta fito ta nuna 'yar.
Sai kaga kuma tana zage-zage.
Yawwa.
Kaga ta fito tana maganganun batsa, maganganu marasa da wanda aka mata fa su ne fa ƙashin bayan tarbiyya.
Wannan dai shirin namu gaskiya ba sai ina ga za mu dora ne daga
Wallahi.
Amma bari ƙarasa wannan Saboda zuciyata in ban faɗe ta ba
next So a gurguje.
Za ta fashe ko?
Gaskiya kan zuciya MK ta fashe.
A taƙaice to,
Abin da ya sa yau nake ta magana akan maza, ai kamar yadda ku mata kuka ce ciwon ya mace na To mu ma abin yana mana ciwo.
Na ya mace ne.
Gaskiya.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Yanzu kamar a ce wane is an entertainer, kai kana yin abubuwanka cikin nutsuwa, kana kashe kuɗi, kana bin due process domin ka je viral, baka wani abu extra domin ka je viral, kana bin due process. Sai a samu shi wancan ya je ya dinga yin abu irin na timawa, ya ta tsalle, ya ta ɗura ashar, ya ta nuna shi ya fito da sara, shi ya ga celebrity, duk kuɗin gora za a muku.
Haka ne sosai.
To kaga yana bata muku sana'a, yana bata, kuma sai ya shigo ya ce ai shi a cikin ku yake. Kaga yana bata muku sana'a.
Sosai. Kuma ka san menene?
Eh.
Irin wa'annan ne yasa fa yawanci idan ka fito kana so ka zama entertainer, iyayenka su ce a'a.
Ba sa so, saboda sun ga irin wancan.
Eh mana, saboda ai sun ga
So da yawa na
ake yi ba.
Kuɗin goro ake yi.
shan rankwashi a gun mahaifina, ya zo ya ga lyrics books ɗina ya yaga.
Kuma hakan fa ba wai yana nufi ina wa mutane hasada bane ba fa. Dan saboda ba abin da za su iya yi da ba zan iya yi ba, amma ni tarbiyyar da na samu gaskiya ba zan iya kallon gidan
Ba za ta baka wannan damar da za ka yi
So ina ga dai askarawa a nan za mu dakata gaskiya. Za ku iya bibiyan mu a duk wasu kafofin sada zumuntanmu na social media, Facebook, TikTok, Instagram da YouTube. Ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan kada ku manta ku yi dropping comments ɗinku akan wannan maudu'i da muka tattauna a kai, yadda za mu san me kuka ɗauka, mu ma kuma mu san kun fahimci abin da muke yi. So a daidai wannan lokaci ina ga zan yi sallama da askarawa na. Ah, me za ku iya cewa? Ku yi sallama da masu sauraro.
To ni dai iyaye, take note. Ku kula da ababen da 'ya'yanku suke yi. Yeah.
Yan uwana mata, ku sani mu ne tarbiyya take a ƙarƙashin mu, saboda mu muke haihuwa. ‘Ya'ya a wajen mu suke zama, don Allah a kula.
Ne kuma timawa da gardawa da tika-tikan mata, ka ga mace iya mata timemiya ta zo social media tana rawa, tana ɗure-ɗuren ashar, wannan ba tarbiyya ba ce. Ba wai nuna muke ku kaskantattu ba ne a cikin mutane.
Gyara ake so.
A'a, gyara ake so.
gyara ake
Wannan duk maganganun da nake yi da suke da zafi, ku yi haƙuri, aiki ne ɗan biyo ta kanku. Kuma normally in muka haɗa a waje normal za a gaisa a yi wasa da dariya.
Shine ai
To amma abin da ake yi din, don Allah a dinga sassautawa saboda tarbiyyar 'ya'yanmu, ƙannanmu da kuma 'yan uwanmu.
Mun gode. So ina ga a daidai wannan lokaci za mu tattara ina mu ina mu mu fece, amma fa ba wai mun bar shirin ba gaba ɗaya. A koda yaushe ni ce zakanyar ku, abin alfaharin ku, Mufi, nake cewa sai wani jikon.